السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya su tabbata ga Allah ta'ala wanda ya kaddara cikin wannan babban masallacin Juma'a na nan maki a cikin garin Funtuwa, ƙaramar hukumar mulki ta Funtuwa a jihar Katsina. Ka haɗu don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna yammacin Lahadi 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, daidai da 17 ga watan Mayu shekara ta 2024 miladiya. Wannan darasi na biyar da za mu gabatar cikin karatun surar Baƙara a wannan shekara. Muna kan faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyukan ladina amanu kutiba alaikum na'am.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Sai kuma ya ce
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين،
na'am.
ومن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
So yan uwa musulmi, in ba ku manta ba, mun yi bayani a farkon waɗannan, wato farkon kalmomin da ke cikin wannan aya. Mun fassara faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyukan ladina amanu kutiba alaykum siyam. Mun yi bayani akan lafazin kutiba da yadda wannan lafazi kan zo a cikin Alƙur'ani da kuma ma'anonin da yake ɗauke da shi a duk lokacin da ya zo a wani wuri Alƙur'ani mai girma. Sannan a jiya kai magana dangane da asiya, azumi, me wato me ma'anar lafazin asiyamu, bambanci tsakanin asawmu da kuma asiyam. A jiya in ba ku manta ba, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma ku alal ladina qablikum, kai bayanin fusakun kamancece ne azumin mu da azumin wanda suka gabaci. Ƙarshen ayar Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce la'allakum tattaqun, wato ya komu an wajabta maku azumi irin yadda aka wajabta azumin ga al'umman da suka gabaci, la'allakum tattaquna. Lafazin la'allakum, wannan lafazi da shi da abin da yake kama da shi, to abin da aka tsaga daga wannan kalmar, misali a ce la'alla ko la'alla ko la'alli ko la'ahum, wannan lafazi ya zo so 129 a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi kalmar la'alla Wannan harafi na la'alla so a cikin Alƙur'ani mai girma. Faɗi la'allaka so huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda la'allakum ya zo a wurare 68 cikin Alƙur'ani mai girma. La'allana ya zo a wuri ɗaya tak a cikin Alƙur'ani mai girma. La'allahu shi kuma ya zo a wurare uku. Daidai lokacin da la'allahum shi kuma a wurare 44 a cikin Alƙur'ani girma. La'alli kuma ya zo a wurare shida. Wannan wato wannan kalma ko wannan harafi na la'allakum, la'allakum tattaqun, kamar yadda muka ambata, ya zo a mabambantan wurare cikin Alƙur'ani mai girma. A wurare huɗu kamar yadda na faɗi, ce a wurare uku kamar yadda na ambata, lafazin la'alla ya zo a cikin Suratul Ahqaf. Allah ta'ala ya ce wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Sana a cikin Shura, wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib.
وما يدريك لعل الساعة قريب.
Sai cikin Suratul Talaq, la tadri la'alla Allah.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
To waɗannan su ne wurare guda uku. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, wannan a cikin Suratul Ahzab. Sannan a cikin Shura, wa ma yudrika la'alla sa'ata qaribun. A cikin Suratul Talaq, la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Lafazin la'alla la'alla ya zo a wurare uku kamar yadda ka ji. To sannan sai lafazin la'alla la'allaka wanda ya zo a wurare huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin Suratu Hud, Alaramma, Allah ya ce fala'allaka tarikun ba'da ma
لعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا أن يقولوا لولا أنزل عليه ملك لولا أنزل إليه أو جاء معه ملك.
Na. Na. Full stop, Alaramma. A cikin Suratul Kahf Allah ya ce fa'allaka baqi nafsaka.
لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
A Taha ya ce wa min ana laili.
ومن آناء الليل ومن آناء الليل لعلك
Wa min ana laili fasabbih wa fasabbih.
الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
A cikin Shu'ara Allah ya ce la'allaka baqi nafsaka.
لعلك باخع نفسك، لعلك باخع نفسك.
Allah ya kunu
الرحمن الرحيم.
Na.
طاسين. تلك آيات الكتاب المبين.
Na.
لعلك باخع نفسك.
Allah ya kunu mu'minin.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Jama'a, lafazin la'allaka ya zo a wurare huɗu cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan lafazin la'allakum shi kuma ya zo a wurare 68, a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani. Bari mu ji kaɗan daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa afauna an min ba'di zalik.
عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Yawwa, sana a cikin Bakara har wa yau Allah ya ce wa id ataina Musa alkitaba wal furqan.
آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Sana Ali Imrana Allah ya ce kalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلهم يهتدون.
Yace la ta'kulu riba adhafan.
تأكل الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم ترحمون.
To jama'a kun ji akwai wurare 68 da lafazin la'allakum ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kamar yadda na faɗi a farkon karatu, lafazin la'allana shi kuma ya zo ɗaya ne a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Shu'ara. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki la'allana nattabi'us saharata.
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
To sannan lafazin la'allahu shi kuma ya zo wurare uku a cikin Alƙur'ani. Wuri na farko suratu Taha alaramma, faqula lahu qawlan layyinan.
قولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Wuri na biyu cikin suratul Anbiya, wa in adari la'allahu.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Sannan sai a to abasa Allah ya ce wa ma yudrika la'alla.
وما يدريك لعله يزكى.
Ba lafazin la'allahu a wuri uku rak ya zo a cikin Alƙur'ani kamar yadda Alaramma ya karanto mana. Sannan akwai la'allahum, wanda wannan lafazin na la'allahum ya zo a wurare 44 cikin Alƙur'ani mai girma. Bari mu ɗan ba da misali kaɗan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce falyastajibu li wal yu'minu.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wannan a cikin suratul Baqara. A cikin suratul Ami Allah Maɗaukakin sarki fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra.
أخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Sannan har wa yau Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul A'raf ya ce wala qad akhadna ahla fir'auna bisinin.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
To in mabambantan surorin Alƙur'ani mai girma zaka ga faɗin Allah ta'ala la'allahum la'allahum a wurare 44 cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da lafazin la'alli la'alli a cikin Alƙur'ani mai girma har a wurare shida. Bari mu ba Alaramma dama ya karanta mana su. Allah ta'ala cikin suratul Yusuf, la'alli arji ila nas, la'alli arju ila nas.
لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يشهدون
La'allahum
لعلهم يعلمون.
Sana Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul ya ce inni anastu nara.
إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Wuri na uku cikin suratul Mu'minun, Allah Maɗaukakin sarki la'alli a'mal, la'alli a'malu salikan.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Na'am.
كلا إنها كلمة هو قائلها.
A cikin ƙasa Alaramma Allah Maɗaukakin sarki ya ce inni anastu nara la'alli atikum minha.
آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
To lafazin la'alli na kusa da na ƙarshe shine wanda ya zo A cikin suratul Qasas da Allah ta'ala ce faja'al li Sarhan li
اجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Na'am. To wuri na shida na ƙarshe shine wanda ya zo cikin suratul Ghafir, wa qala fir'aunu ya Haman.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Na'am.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
To jama'an musulmi, wannan lafazi na la'allakum tattaqun wanda ya zo cikin suratul Baqara, ya ayyukan ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ya zo a wurare 129 kamar yadda na ambata. Wannan lafazi na la'alla, malaman lugha sukan masa ta'arifi, ma'ana sukan masa definition. In kai ta ka ce ma huwa la'alla, ma ma'ana lafzi la'alla, me ma'anan wannan lafazi na la'alla? Malamai sukan ce ada'u ta'alilin liwuqu'i fi'ilin raja'a wuqu'i fi'ilin akhar. Definition ɗin shi kenan, tarifin sa kenan. Ma huwa la'alla? Sai su ce la'alla huwa ada'u ta'lilin, ada'u ta'lili wuqu'i fi'ilin raja'a wuqu'i fi'ilin akhar. Wato wani harafi ne wanda yake zama yake nuna dalilin faruwan abu. Akan faɗe shi ne don ya nuna faruwan wani aiki sakamakon wani aiki. Wannan harafi ko wannan lafazi na la'alla yakan ma sunan da ya taso wasali sama, a ce la'allallaha yuhdisu ba'da zalika amra, la'alla sa'ata qaribun. Duk sunan da ya biyo bayan la'alla yakan zama mansub. Sannan khabarin da ya biyo sunan da la'alla ya taso shi kuma yakan zama to marfu, kamar yadda Allah ta'ala ce la'alla sa'ata qaribun. Kaga as-sa'atu lokacin da ya biyo lafazin la'alla sai ya zanto mansubun. Qaribun a nan khabari ne, shi kuma sai ya zanto marfu. Mun gane ko? Wato yana wa sunan da ya biyo shi nasba, sannan khabarin da ya biyo sunan da ya biyo shi, shi kuma yakan masa raf'a. To me ma'anan wannan lafazi na la'alla duk inda ma gan shi a cikin Alƙur'ani? To lafazin Allah da inda ya zo la'alla, da inda ya zo la'allaka, da inda ya zo la'allaku, da inda ya zo la'allana, da la'allahu, da la'allahu, da la'alli, duka waɗannan da ma'anoni ne guda biyar cikin Alƙur'ani. In ba wannan ma'anar ba wancan, in ba wancan ba wannan, baya wuce ya ɗauki ɗaya daga cikin ma'anoni guda biyar wadda za mu ambata a yanzu insha Allah ta'ala. Ma'ana ta farko, ɗan uwana ɗalibin ilimi, duk lokacin da ka ga lafazin la'alla ya zo a cikin Alƙur'ani, ko dai ya zo don ya fa'idantar da attaraji lil mahabub, wato ana fatan faruwan wani abu da ake so ya faru, wani abu ne ake so ya faru, sai a yi amfani da wannan kalmar ta la'alla don a nuna ana kwaɗayin wannan abu ya faru. Mun gane ko? Mutum yana neman aiki, wani ya tambaye shi, hal wajaltar wazifa, shin ka samu aiki? Sai ce la'alli ajiduhu, ina fatan in samu aiki ɗin. Sai ya amfani da wannan kalmar ta la'alla don ya nuna burinsa da yadda yake fatan Allah ya ƙaddara ya samu aikin. Allah ta'ala ya yi amfani da wannan kalma ta la'alla da irin wannan ma'ana da Allah ta'ala ce yas'alunaka anil akhilla.
يسألونك عن الأهلة.
Na'am.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Na'am.
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها.
Walakin albirra.
ولكن البر من اتقى. وآتوا البيوت لعلكم وآتوا البيوت من أبوابها.
Wa'tul biyuta min abwabiha. Sai ya ce me?
واتقوا الله.
Hala allakum tuflihun. Allah madaukakin sarki sai ya amfani da lafazin la'alla a nan da manufan ya nuna ana fatan, ana sa ran a samu babban rabo. Domin Allah ta'ala ya ce suna tambayan ka dangane da jinjirin wata. Ya fara ƙarami ya ta girma har ya girma, wato ya fara ɗan ƙarami amma ya ta cika ya ta cika har ya girma. Allah ta'ala ya ce ka faɗa masu amfanin jinjirin wata don ya nuna wa mutane lokacin aikin hajji da sauran ibadu. Ba aikin ɗa'a ba ne ku riƙa ma gidajenku ta bayan gida, ku je gidanku ta ƙofofin gidajen. Domin abin da yake tabbata ya zama ɗakin ɗa'a, abin da ke iya kai bayi aljanna shine jin tsoron Allah. Allah ta ce to lalle ku ji tsoron Allah. In kun ji tsoron Allah, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah la'allakum tuflihun. In kun ji tsoron Allah ana sa ran ku samu babban rabo, ku samu aljanna. A nan gurin Allah ta'ala ya yi amfani da lafazin la'alla don ya nuna Allah yana fa'idantar da attaraji, wato ana fatan samun babban rabo matuƙar dai an ji tsoron Allah. Sannan lafazin la'alla a cikin Alƙur'ani mai girma wani lokaci yakan zo lillistifham don ya ganar, ya fahimtar da waɗanda ba su fahimta ba, ya ganar waɗanda ba su gane ba. An yi wani abu jama'a ba su fahimci hikimar da ta sa aka ce a yi abin ba, to sai a yi amfani da wannan lafazi na la'alla don a nuna masu hikimar da ke cikin yin abin da aka sa su su yi. Ta'ala ya yi amfani da lafazi na la'alla don ya fahimtar, don ta ba da irin wannan ma'anar da muka yi bayani. Allah ya ce ya ayyukan nabiyyu tallaqtumun nisaa.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن وأحصوا العدة.
Na'am.
واتقوا الله ربكم. لا واتقوا الله ربكم.
La tadri la alla Allah.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah ta'ala ce ya ayyukan nabiyyu ya tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Ya ku mummuni, in kun saki mata ko in za ku saki mata, ku sake su a lokacin da sun yi jinin haila, sun ɗauke jinin hailan, sun yi wanka, ba ku take su ba, a lokacin za ku sake su. Duk mutumin da ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada ya saba Allah. Wanda ya saki matarsa bayan ta gama al'ada ta yi tsarki ya kusance ta, nan ma ya saba ma Allah. Sai Allah ya ce to duk wanda ya saki mace, duk wanda ya saki matan aure, to kar ya fitar da ita daga gidansa, ita ma kar ta fita. To wannan abu zai ɗaura kai. Kafin ai saki tana gidanka, tana gidan mijinta. To bayan an saki ma ta ci gaba da zama a gidan mijinta. Wannan umarni da Allah ta'ala ya ba zai ɗaure kan da yawa daga cikin mutane. To sai Allah ya ganar da su, fahimtar da su dalilin sa ya ce kar maza su fitar da matayensu bayan sun sake su ɗaya ko biyu.
Su matan kar su fita daga ɗakunan da mazajensu suka ije su bayan mazajen sun sake su ɗaya ko biyu. Wace hikima ke cikin haka? Sai Allah ya ce la tadri la allallaha yuhdithu ba'da zalika amra. Abinda ya ce in ka saki matarka sake ɗaya ko biyu kar ta fita, kai ma kakka fidda ita daga gidanka. Saboda ai ku ba ku sani ba, la'alla manufar Allah da cewa ka fita ne, Allah yana son ya afkar da ya sa da wani abu tsakaninku. Wani abu ne? Shine kome. Saki ɗaya akwai kome, saki biyu akwai kome. A lokacin da aka sake ta ɗaya ko biyu kuma aka kore daga gidanta ko ɗakinta, kome sai ya yi wahala. A lokacin da ta daga gidan kome sai ya yi wahala. Amma in tana cikin gidan ta da ya sake ta, yana ganinta tana ganinsa, to ya fi sauƙin a iya daidaitawa. A nan wurin Allah ya yi amfani da lafazin la'alla ba don komi ba sai don ya fahimtar da bayi sirrin umarnin da ya ba su. Me yasa Allah ya ba su umarnin cewa in sun saki matan su fidda matan daga ɗakunan ko gidajensu? Shine ta yiwu a samu kome. Allah ya amfani da lafazin la'alla ne a nan lillistifham don ya fahimtar da bayin sirrin da cikin umarnin da ya ba su. Da haka lafazin la'alla ma'anarsa ta biyu a cikin Alƙur'ani yakan zo lillistifham domin ƙoƙarin ganar da bayi wani abu da aka ba su na umarni ba su gane ba. Sannan ma'anan wannan lafazi ku a cikin Alƙur'ani mai girma, lafazin la'alla ko la'alli ko la'allaku ko la'allana ko la'allakum ko la'allakum yakan zo don ya fa'idantar da tausayi. A yi amfani da kalmar la'alla amma so ake a nuna tausayi da alhini ga wani abin ba a son afkuwansa. Allah ta'ala ya yi amfani da wannan lafazi a cikin suratul Kalamma da Allah ta'ala ce fala'alla baqi'un nafsaka.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allahu akbar. A nan wurin Allah yana tausayawa annabinsa ne, yana tausaya masa, yana jin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya amfani da wannan lafazi Allah dan ya bayyanar da tausayin da yake ma annabinsa a fili balo-balo warewaci. Duk balarabe in ya karanta wannan maganar zai fahimci lallai Allah na tausayawa annabinsa, shi yasa ma yayi amfani da wannan kalmar. Allah ta'ala ce fara Allah baqi'un nafsaka, tayu ka kaman zaka hallaka, ka ji kaman ka hallaka kanka, ala athihim, wajen bibiyarsu ɗaya bayan ɗaya, ka riƙa bibiyarsu, in lam yakunu mu'minin, in ba su musulunta ba. Damuwa sai kaman ta kaka saboda takaicin ba su musulunta. To Allah ta'ala a nan yayi amfani da la'alla ba don ta fa'idantar da taraji ba. Ka fassara la'alla a nan ka ce ta yiwu ba, ba za ka ce ta yiwu ba a nan wurin. La'allan cikin suratul kahfi tana fa'idantar da taraji ne ba, kamar yadda ba tana fa'idantar da istifhami ne ba. Ba Allah ya yi amfani da ita ne don a fassara ta a matsayin ta yiwu, la'alla ta yiwu, a'a ba ta yiwu ba ne ba a nan. Sannan ba ana an wata ne a nan wai don Allah yana fahimtar da bayinsa ba, a'a. A nan Allah ta'ala ya yi amfani da lafazin la'allaka ne, lafazin la'alla don ya nuna tausayi. Wani lokaci akan yi amfani da kalmar la'alla ko harafin la'alla don a nuna tausayi ga wanda ake magana da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya yi amfani da kalmar a nan wurin. Mun gano wannan da kyau. Al-Imam Abu Hayyan a cikin tafsirin sa Al-Muhit, in kun karanta, da ya zo kan faɗin Allah ta'ala falaka baqi'un nafsaka ala tharihim in lam yu'minu bi hadha al-hadith asafa, ya ce la'alla a nan wurin tana fa'idantar da al-ishfaq ne, La'alla, kalmar la'alla tana ba da fa'ida. Wace fa'ida? Tana so ta nuna Allah ta'ala yana tausayin annabinsa. In ji al'imamu Abu Hayyan a cikin tafsirinsa ainihin Al-Bahr. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Ma'ana ta kusa da ta ce wacce zalla Allah take kuka a cikin Alƙur'ani mai girma. Ina fatan kun riƙe ma'anoni da na ambata. Ma'ana ta farko takan zo don me? Don ta fa'idantar da tayu a taraji kenan, ana tsammanin. Takan ta fa'idantar da ganar da abokan magana waɗanda ake musu magana, sannan kuma ta zo don ta nuna tausayi. To sannan lafazin la'alla cikin Alƙur'ani takan zo ta yi aiki irin na kafin tashbihi. An gane ko? Ya ayyukan ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kan kama, kafin ɗin nan kafin tashbihi ce, kafin ce wacce kwatanta wani abu da wani abu. A ce zaidun ka amrin, zaidun ka amrin, kaga ana kamanta zaidu da amru, sai aka sa kafin tashbihi, kafin na kamantawa. To Allah mun fahimci wannan da kyau? A ce as-sunnatu al-qur'ani fil ihtijaj, sunna hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam kaman alqur'ani wajen ƙarfin kafa hujja a musulunci. Kaga an ambaci kafin a matsayin kafin na kamanceceniya, kafin tashbihi. Ma'a lafazin la'alla ita ma fa takan zo littashbihi, kamanta wani abu da wani abu. Amma a cikin suratul shu'ara ko zaka tuna faɗin Allah kakin sarki, atabnuna bi kulli ri'in
كل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
to sai kuma Allah ta'ala yana cewa kuna kan wato watattakhiduna masani allakum takhludun, kuna ta gine-gine, ana ta gina benaye, ana gina manyan flat flat manya masu kyau, ana ta gine-gine. Sai Allah ya ce lallakum takhludun wa tattakhiduna masani'a, kuna ta yin gida ne, kuna ta gine-gine, kuna benaye, kuna manyan gine-gine, la'allakum takhludun. Ana ka fassara Allah la'allakum da tayu, a'a, la'allakum ka'annakum takhluduna. La'alla a nan fassararta ka'anna, wato tana aiki ne na irin aikin kafut tashbih. Kun gane ko? Wa tattakhiduna masani'a, kuna yin gine-gine masu yawa, manya-manyan benaye, la'allakum takhludun. To ba za ka ce tayu goma a duniya ba, a'a, la'allakum a nan aika annakum takhluduna. Kuna ai ana ta gine-gine manya-manya kaman ba za a ba. An ko da aka fassara Allah a nan wurin shine ka anna. Kaga ta zo tana ba da fa'ida, tana karanta, tana ɗaukan ma'ana irin na kafin tashbihi. To sai ma'anar la'alla ta ƙarshe a cikin Alƙur'ani mai girma. La'alla takan zo litta'alil, wannan tafi yawa. In an ce at-ta'lil wato dalili, abin da yasa zai faru shine kaza, abin da zai sa dalilin faruwan kaza shine kaza, dalilin faruwan abu kaza shine abu kaza. Wannan tafi yawa in Alƙur'ani. Har ma al-Imam al-Baghawi kamar yadda ya ruwaito daga al-Imam al-Waqidi, mun gane, yana na a cikin littafin Al-Burhan fi Ulum na al-Imam az-Zarkashi, al-Imam az-Zarkashi Abu Abdullah Badruddin Muhammad bin Abdullah ibn Bihadir bin Abdullah ibn wato bin Abdullah Zarkashi, mutumin Alƙahira ana aka haife shi, hijira na da shekara 745, ya rasu hijira na da shekara 794. Amma kafin ya rasu ya rubuta littafin Al-Burhanu fi Ulumil Qur'an. A cikin wannan littafi na Burhanu fi Ulumil Qur'an, Al-Imam Zarkashi ya kawo, Al-Imam al-Baghawi ya kawo maganar Al-Imam al-Baghawi. Al-Imam al-Baghawi kuma ya ruwaito wannan magana ce daga Al-Imam al-Waqidi. Al-Imam al-Waqidi yake cewa anna amma fil Qur'ani min la, abin da ke cikin Alqur'ani mai girma na lafazin la'alla da wannan lafazin na la'alla wanda ya zo so uku a cikin Alqur'ani, ko lafazin la'alla ko la'allana ko la'allakum ko la'allakum ko la'alli, ya ce mafi yawancinsa a cikin Alqur'ani fa inna halitta alim. Mafi yawancin wannan kalmar ko wannan harafin in ya zo a cikin Alqur'ani yana fa'idantar da ta'alil ne, wato yakan zama dalili. Mun gane? Yace la'allakum takhludun wa takhiduna masani'a la'allakum takhludun. Wannan kamar da muka ji, wannan kamar yakan ya zo ne littafi, amma mafi yawancin wurare yakan zo ne dan ya zama dalilin kaza shine kaza, kamar ayar da muke akanta da Allah ta'ala ya ce ya ayyukan ladina amanu mummune ba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi kama kutiba alal ladina min qablikum, irin yadda aka wajabta azumin ga al'umman da suka gabace ku. Sai Allah ya la'allakum tattaqun. To la'alla a nan wurin zo ne dan ta nuna dalilin samun taqawa shine yin azumi. In an yi azumi, yin azumin zai zama dalili na ma'abota waɗanda suka yi azumin su samu taqawa. Haka la'alla a nan wurin ta zo ne litta'ale. Mun gane ko? Da haka a nan ma ba za ka fassara ta da cewa ta yiwu ba. Ba za ka ce ku al'umman musulmi an wajabta maku azumi irin yadda ka wajabta waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna, ta yi ku ji tsoron Allah azumi ba. Sai a ce a nan ka faɗi, a nan ka faɗi was. La'allakum a nan manufarta, fassararta, lalle in kun yi azumi, yin azumin zai zame maku dalilin ƙaruwan tsoron Allah. An gane? Mafi yawancin la'alla a cikin Alƙur'ani, kaso 90 cikin la'allan da ta zo a cikin Alƙur'ani ta zo ne litta'ale, kaɗan ne zuwa littaraji da manufan kaɗan ne cikin Allahn Ƙur'ani ka iya masa fassara da Hausa a ce ka ce ta yi, ɗan kaɗan ne cikin Ƙur'ani. Na kun ba ku misalinsa. A wani wurin la'allan takan zo ne don ta nuna fa'idantar da fahimtar da masu sauraron magana akan abin da ake ganin ba za a gane ba, sai Allah ya amfani da lafazin la'alla da ganar da su. Wani lokaci kuma takan zo ne don ta nuna sai mun gane ko? Wani lokaci la'allan kuma takan zo ne don ta nuna kamanceceniya. Mun gane? Mafi yawancin la'alla takan zo ne don ta nuna dalilin faruwan wani aiki shi na abu. Da haka dalilin samuwan taƙawa shine me? Shine yin azumi. La'allakum tattaqun. In kun yi azumi, lalle azumin zai zame muku dalili na ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku kiyaye dokokinsa. Gano wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To abin da ya rage mana jama'a, mun yi bayani akan kutub da yadda lafazin kutuban kan zo a cikin Alƙur'ani. Mun yi bayani akan siyamu da Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu. Mun yi bayani akan kama kutiba alal ladina min qablikum. So a yanzu muka yi bayani akan da yadda la'alla takan zo da ma'anoni mabambanta, takan zo da ma'anoni biyar a cikin Alƙur'ani girma. Haka ne? Abin da ya rage mana da Allah ta'ala ce la'allakum tattaquna, in kun yi azumin, azumin zanto dalilin ku samu taƙawa. To me taƙawan ke nufi la'allakum tattaqun? Yana nufin in kun yi azumi, azumin zai zanto dalilin da zai sa ku riƙa jin tsoron Allah? Ko akwai wata fassaran banda wannan? To ga maganar al-Imam Ibn Abi Hatim Ar-Razi na kwafo mana wadda cikin tafsirinsa aje Manta ba, na nuna tafsirin sa mai mujalladi 32. To da ya zo zai fassara la'allakum tattaqun, sai ya ce abin da Allah yake nufi la'allakum tattaquna at'ama wash-sharaba wa ma'a ba'da an-nawm. Yace Allah yana nufin, Allah ya ce ne, ya ku al'umma, ya ku ne, na wajabta azumi irin yadda na wajabta azumin ga al'ummomin da suka gabace ku, saboda in dai za ku yi azumi zai sanya ku, azumin zai zama maku dalili na ba za ku ci abinci ba, ba za ku sha abin sha ba, ba za ku kusanci ba, ma'ana ba za ku taki iyalanku ba. La'allakum tattaquna a wajen al-Imam Ibn Abi Hatim ba yana nufin ku ji tsoron Allah ba, ba yana nufin azumin zai zama dalili ji tsoron Allah ba. A'a, azumin zai zama maku dalili na ku daga ma cin abinci da shan abin sha da kwarkwasa, kusantan iyali kafa. Babban dalilin da zai sa ji kana gani ga abinci ka ƙi, kana ji kana ga abin sha ka ƙi sha, kana ji kana gani ga iyali ka ƙi kusantanta, babu kaman ne ko la'allakum tattaqun. Ai in dai kun yi azumi, azumin zai zame maku dalili na ba za ku abinci ba, ba za ku abin sha ba, ba za ku ci iyalanku ba. Al-Imam Ibn Abi Hatim karanta tafsirin sa haka ya fassara. Al-Imam Abu Ja'far At-Tabari shi ma ga maganar sa rubuto, ya ce wa amma ta'wilu qawlihi ta'ala, amma fassaran faɗin Allah madaukakin sarki la'allakum tattaqun, inji al-Imam Abu Ja'far a cikin tafsirin sa da ake cewa tafsirut Tabari, fa innahu ya'ni bihi, innahu yu'na bihi, abin da ake nufi da la'allakum tattaqun, ay tattaqu akala ta'a wa shurba sharabi ma'in nisa'i fihi. Kaga wannan fassaran tayi da fassaran da al-Imam Ibn Abi Hatim shi ma yana cewa la'allakum tattaqun, in kun yi azumi, azumin zai zame muku dalilin barin abinci da abin sha da barin jima'i. Mun gane ko? Al-Imam Abu Ja'far At-Tabari ya ce ya kulu, Allah yana cewa farastu alaikumus sawma, na wajabta maku azumi, kaffa amma takununa bi tarkil kaffi an tsirin, sannan ku kame kar ku riƙa amfani abin da in baicin kuna azumi ba hana ku amfani da shi ba. Ya haka litattaqu ma yuftirukum, dan ku kiyaye ku kaurace ma abin da zai lalata muku azumi fi waqti sawmikum, a lokacin azumin ku. Da haka a wajen waɗannan manyan malamai al-Imam Ibn Abi Hatim da al-Imam Abu Ja'far At-Tabari, in ka zo ka fassara la'allakum tattaqun, ku yi azumi zai sa ku ji tsoron Allah, za su kuskurantar da kai. Su suna ganin ai mai azumin ma akan kama shi yana saba wa Allah. Da haka fassarar la'allakum tattaqun shine ku yi azumi, in kun yi azumi, azumin zai zame maku dalilin da ba za ku ci ba ku sha ba, ba za ku yi jima'i ba. Ba azumin zai zame maku dalilin da sa ku ji tsoron Allah, ba za ku karya dokokinsa ba. Suka ce ba haka Allah ke nufi ba. Mun gane ko? To a Sheikh Muhammad Saleh bin Al-Usaimin a cikin tafsirinsa Kanzu Sami da ya zo zai fara faɗin Allah ta'ala la'allakum tattaqun, sai ya ce ai tattaqu naka azza wa jalla. Abinda ake nufi da la'allakum tattaqun, in kun yi azumi, azumin zai zame maku dalili akan ku ji tsoron Allah. Kaga wannan fasarar shi yafi shahara, fasarar Muhammad Saleh bin Al-Usaimin yayi. Yace ana nufin in azumi, azumin zai zame muku dalili na ku riƙa jin tsoron Allah. Har ma Muhammad Saleh bin Al-Usaimin a cikin tafsirinsa Kanzu Thamin ya ce hada ila hikmatu shar'iyya, wannan hikimar ta tsoron Allah in an yi azumi ita ce hikima ɗaya ɗaya ta shari'a, at-ta'abbudiyya, hikima ta shari'a da wato hikimar da shari'a ta nufata, da shari'a ta ce a bautawa Allah ta hanyar azumi. Me dalilin sa Allah ya ce a bauta masa ta hanyar azumi? Shine an bauta masa za a ji tsoronsa. Sai ya ce wa ma ja'a siwa zalika, duk wata hikimar da a ce tana cikin ibadar azumi ba jin tsoron Allah ba, min masalihin badaniya, duk akwai wasu maslahohin ƙarin lafiyan jiki in an yi azumi, au masaliku cima'iyya, Ko wasu maslahohi na zamantakewar al'umma, fa innaha taba'un, wannan ba ita ce asali ba. Ana yin azumi ne dan tsoron Allah bayi ya karu. Mun gane? Al-Imam al-Qurtubi, Allah ya gaya masa, da cikin tafsirinsa zai fassara la'allakum tattaqun, shi kam sai ya ce Allah yake nufi la'allakum tattaqun ay lakum tud'ifuna, ana nufin an ce ku yi azumi saboda azumi zai zanto dalili da zai sa ku yi rauni, gaban jikinku su yi rauni. Fa innahu kullama qalla al-akalu, domin duk lokacin da cin abinci ya karanci, da'ufatu sha'awatu, to sha'awa sai ta karanci. In ba a ci abinci ba aka ji yunwa, sai ga karsa saba ma Allah yayi karanci. Wa kullama fatu shahawatu, duk lokacin da sha'awa ta yi karanci, inji al-Qurtubi ya ce qallatil ma'asi, to saban Allah sai yayi karanci. Al-Imam al-Qurtubi sai ya je wani wuri sai ya ce wakila huwa al-umum, wasu malaman kuma suka ce dukkan sabanin fassarar nan da aka yi gaba ɗaya za a dunkule shi a Allah ya ce a yi azumi dan waɗannan, dan azumin zai haifarwa mutane da mabambantan fassarorin da kaji. Al-Imam al-Qurtubi ya ce duk fassaran da malamai suka yi zaka iya dunkule su wuri ɗaya. Da malaman da suka ce ana nufin la'allakum tattaqun, in kun yi azumi zai zama ku dalilin na ba za ku ci abinci ba, ba za ku sha abin sha ba, za ku je ma iyali ba. Da malaman da suka ce la'allakum tattaqun, in kun yi azumi zai zame dalilin da zai sa ku ji tsoron Allah. Da malaman da suka ce la'allakum tattaqun, in kun yi azumi, azumin zai zanto maku dalilin da zai cikin ku ya rauni, in ya rauni ba ku da ƙarfi, ba za ku saba ma Allah ba. Sai al-Imam al-Qurtubi duk waɗannan fasarorin za a haɗawa a ce gaba ɗaya su Allah ya yi. Kaga ya zama ikhtilafu tanawwu kenan. Al-Imam Ibn Taymiyyah cikin littafin sa Usulut Tafsir, littafin da ya karantar da ka'idojin fassaran Alqur'ani ba, ya ce saɓani wajen fassara ayoyin Alqur'ani saɓani ne nau'i biyu. Akwai ikhtilafu tanawwu, kuma ikhtilafu tadad. Ikhtilafu tanawwu za a iya haɗe saɓani da aka yi ko maganganun sun kai 10, za a dunkule su wuri ɗaya aiki duka. Akwai kuma ikhtilafu tadad, saɓani wanda an cika gaba ɗaya wajen fassara, wannan kan ba zai yi a haɗa su ba, dole a yi bincike a gano wanne ne fassara daidai a ɗauka ya aiki, wadda ba ta daidai ɗin ba kuma a ije ta ba za a aiki ba. Mun ko? Da haka babban abin da nake so mu fahimta a nan, da Allah ta'ala ce ya ayyukan ladina amanu, ya ku mummunai, kutiba alaykumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, irin yadda wajabta azumin ga al'ummomin gabace ku, la'allakum tattaqun. To ina son mu gane cewa lafazin la'alla kar ka taba fassarawa ka ce yiwu, a'a, la'allakum tattaqun, in kun yi azumin, azumin zai zame dalilin da zai sa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ba za ku ci abinci ba, za ku sha abin sha ba, za ku sanci iyali ba. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ba za ku saba ma Allah ba. Kaga an haɗa sarorin gaba ɗaya kenan, an yi aiki. Mun gane ko? Kuma irin fassaran Imam Sa'idi ya haɗa sarorin gaba ɗaya a cikin tafsirinsa Tafsiru Sa'idi, kun gan shi nan, Tafsiru Sa'idi, Tafsiru Sa'idi, babban malami mai littafin wato Taysirul Karimir Rahman fi Taysiri Mannan, tafsirin al-Imam Sa'idi, Imam Sa'adi, duka malamai suna karantawa da ainihin waɗannan lafuzza. A gurguje ku ji abin da ya faɗa ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki la'allakum tattaqun. Fa inna siyama, domin azumi, ka kalli manyan malamai da suka san lugha, kaga sai ya zaɓi kalman siyam, bai ce fa inna sauma ba. Ai duk ɗalibin majalisin nan baya bin mu bashin wannan, domin inda ya ce fa inna sauma dole ya zama na ina iya zama ba azumi ba, amma in ya ce fa inna siyama, kaga ba abin ɗauka sai me azumi kawai. Mun yi bayani akan wannan. Imam Sa'idi ko Sa'adi sai ya ɗauki wannan ya ce fa inna siyama, domin azumi, min akbari asbabi taqwa, azumi na daga cikin dalilai mafi girma da yakan sa bayi su ji tsoron Allah.
Anna fi himtisalu amrillahi wajtinabu nahyihi, domin a cikin yin azumi akwai cika umarnin Allah da nisan da ya hana. Fa mimma shtamala alayhi min taqwa, na daga cikin abin da azumi ya kunsa na jin tsoron Allah, anna sa'ima yatruku ma harrama ku alayhi min al-akli wash-shurbi wal-jima'i wa nahwiha. Mai azumi yakan bar abin da Allah ya haramta masa na cin abinci da shan abin sha da kusantan iyali, allati tumilu ilaiha nafsuhu, wanda ransa takan karkata gare su ya je na buƙata, mutaqarriban bizalika ila Allah, kan bar waɗannan abubuwa guda uku ne da ya kusanci Allah da bauta. Rajiyan bi thawabahu, yana mai fatan samun ladan in ya nisanci wannan abubuwa guda uku. Fa hadha min at-taqwa, kako wannan yana daga tsoron Allah. Abu na biyu, al-Imam Sa'ad ya ce anna sa'ima yudribu nafsahu ala muraqabati ta'ala. Shi mai azumi yana ba kanshi ne, yana wa kansa tarbiya, yana tadrib, yana rukun kansa, yana kanshi orientation wajen kulawa da ubangijinsa. Fa yatruka ma tahwa nafsuhu, sai ga mai azumi ya kyala abin da ransa ke so, a kudratihi alaihi, ta da cewa yana da iko ya amfani da abin, yana da iko ya ci, yana da iko ya sha, yana da iko ya je sa, amma duk ba zai ko ɗaya ba. Li ilmihi, saboda shi mai azumin ya san bittila'i alaihi, li ilmihi bittila'illahi alaihi, saboda Allah yana ganin shi. Wannan alama ce ta tsoron Allah. Abu na uku, al-Imam Sa'id ya ce anna yudhiqu majra shaytan, azumi shi ke tara hanyar da shaytan ke shigan maɗan adam. Fa innahu, domin shi dan yajri min ibni adam majra dam, yana shiga gangan dan adam, gangan jikin dan adam ne ta hanyoyin gudanan jini, inda jini ya circulating a jikin dan adam, nan ne shedan ya bi ya shiga cikin wato jikin bil adam har ya ruɗe shi ko ya sa masa rashin lafiya. Wannan ku je ku karanta littafin Bada'i Fawaid na al-Imam Ibn al-Qayyim dan ku ƙara samun bayani su faɗi kan wannan. Fa bisiyami yudhifu nufus, ta hanyar azumi ne ake raunata damar dan yake samu ya shiga jikin dan adam. Wa taqillu minhu al-ma'asi, sai ga saban Allah sun karanci da azumi, Imam Sa'idi a cikin tafsirinsa. Minha, na daga cikin abin da nuna tsoron Allah mai azumi, an da'ima fil ghalib, shi azumi a mafi yawancin lokaci taksu ta'atahu, mai azumi za ga yawan bin Allah shi yana yakan yawaita bin Allah. Gashi mun yanzu da ba da azumi ne ba ne ba za a yi tafsiri da la'asar, na kasuwa wani bai taso aiki ba, gona, amma yanzu kalli yadda aka cika masallaci saboda azumi. Mai azumi yana mai azumi yana da yawan da'a ga Allah. Mun gano nan da kyau. Wa ta'atu misalut taqwa, bin Allah biyayya daga cikin duka da ke nuna tsoron Allah. Minha, na daga cikin alaman tsoron Allah ga mai, inji babban malami al-Imam Adi a cikin tafsirinsa, ya ce annal ganiya, mu saurari wannan da kyau, mai kuɗi mawada, idza zaqa alama du'i, in ya ɗanɗani raɗaɗin yunwa, aujaba lahu zalika muwasatal fuqara'il muqdamin ko muqdimin. Wannan fa yakan koya ma mai kuɗi da talakawa. Wallahi akwai kuɗin da in bai cin azumi ba ba zai taɓa jin yunwa ba. To yaushe zai ji yunwa? Ga kuɗi ga abinci a wani. Mun gane da kyau? To amma kasantuwan azumi sai ya ji a ashe haka talakawa suke ji, ashe talaka da ba su da shi a tutur haka suke rayuwa. To wannan tsara sa masa tausayinsu. Wa min kisalit taqwa, wannan na daga cikin ayyuka na tsoron Allah. Mu samu wannan tafsirin Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri kalamin, mun gane ko, na al-Imam Sa'idi ya tabbatar da waɗannan abubuwa. A ƙarshe abin da nake so na cike mana da shi ya ƴan uwa musulmi, abin da nake so na cike mana da shi ya ƴan uwa musulmi, tsoron Allah. Wannan aya dai kamar yadda muka ji, malamai sun yi saɓani kan fassarar la'allakum tattaqun.
Amma duka fassarar tasu, saɓanin nasu, za mu iya dunkule shi mu ce ayar tana nufin haka. Da wanda suka ce in kun yi azumi za ku ji tsoron Allah, da wanda suka ce in kun azumi ku rauni ba za ku saba ma Allah ba, da wanda suka ce in kun azumi ai ba za ku ci ba za ku sha ba, duka waɗannan fassaran za a iya mai da shi wuri ɗaya. Mun gane ko? Za a iya mai da shi wuri ɗaya. Jin tsoron Allah ɗin nan jama'a da aka ce a yi, babu shakka abu ne mai matuƙar fa'ida. Malamai wajen fassara ke kira taƙawa, tsoron Allah, sun yi maganganu da yawa, amma ga kaɗan cikin maganganunsu na ɗauka. Akwai Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, ya zo zai bayani akan me ake kira taqwa, sai ya ce taqwa an yaj'ala al-abdu bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdharu qayatan taqihi minhu. In an ce ta shine duk wani mataki da zaka ɗauka dan kar ba ma Allah ya fushi da kai, shi ake kira taqwa. Ibn Habib yana cewa idza waqa'atil fitna fa'atbi'uha bittaqwa. In aka cimma fitina ta afko cikin al'umma, to a yaƙi wannan fitinar ce ta hanyar tsoron Allah. Sai ɗalibansa suka ce gafarta malam, menene taqwa ɗin? Sai ce an ta'amala bi ta'atihi ala nurin min Allah tarju thawabahi wa an kama asiyatallahi ala nurin min Allah takhafu iqaballahi. Abinda ake kira taqwa shine ka aikata biyayya ga Allah amma fa ta hanyar ilimi. Ka bi Allah amma bisa hasken ilimi ba da jahilci ba. Ka bar saban Allah amma bisa hasken ilimi ba da jahilci ba. Ashe abinda ake kira taqwa shine karatu da aiki da shi. A wajen Talq ibn Habib da Allah ya ce la'allakum tattaqun, ayi karatu ayi aiki da karatu shine taqwa. Mun gano wannan da kyau? Abu Huraira, wani mutum ya tambayansa yace gafarta malam, me ake kira taqwa, me ake tsoron Allah? Sai Abu Huraira ya ce mashi hal akhasta tariqan za shauk, ka taba bin wata hanya mai kaya? Sai wannan mutum ya ce ma Abu Huraira na taba bi. Al-Imam Abu Huraira cikin sahabbai ya ce da shi kaifa sana'ata, da ka bi hanya mai kaya ya kai? Sai ya ce idza ra'aytu shauka adaltu anhu aw jawaztuhu aw qasartu anhu. In na hango kaya to nukan kauce masa, ban kutsa masa. In ko muka haɗu muka kicibis unexpected sai ga kaya a gabana, to nukan san yadda zan yi in tsallake shi ko ba zan ƙarisa wajensa ba. Abu Hurairah ya ce mashi zaka taƙawa. In ka hango zunubi a nesa kakkaje, in zunubin ku kai kicibis bagatatan sai ga zunubi unexpected, sai ga zunubi a gabanka, kai ji yadda za a yi ka tsallake zunubin ko ka kauce masa, kar ka kutsa masaban Allah. Shine wani tabi'i cikin almajiran sahabbai Ibn al-Mu'taz sai mai da wannan a matsayin baitun waƙa, yace khallu dhunuba sagiraha wa kabiraha fa huwa tuqa wasna'aka makin fawqa ardil shauki yahdaru ma yara la tahqiranna sagiratan innal jibala min al-hasa. Karkare na aikin zunubi ko mun kankantar sa. In kana raina aikin zunubi to baka da tsoron Allah. In kana jin tsoron zunubai manyan da ƙanana to kana jin tsoron Allah kenan. Wannan tsoron Allah a ƙarshe ‘yan uwa musulmi yana da fa'ida mai yawa, yana da fa'ida mai yawa. Tsoron Allah shi ke sa Allah ta'ala ya gafarta wa bayi laifuffukansu, ya yafe masu zunubansu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Anfal, ya ayyukan ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا.
Na'am.
ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Na'am.
والله غفور الله ذو الفضل العظيم.
Wallahu dhul fadlil azim. Jama'a kun ji Allah ya ce mafi girman dalilin da yakan sa ya yafe maka laifuffukanka in ka aikata ayyukan alhaki shine jin tsoron Allah. Sannan jin tsoron Allah yakan zama dalili da zai sa Allah ya karɓi ayyukan bawa. In bawa yayi aiki sai Allah ya karɓi ayyukansa. Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
إنما يتقبل الله من المتقين.
To aga wannan ayar suratul Ma'ida kenan. Allah ta'ala ya ce yana karɓan aiki ne kadai daga masu jin tsoron Allah.
Sannan jin tsoron Allah yakan kori talauci. In talauci ya isa mutum, matsala, matsatsi, tsanani, halin kakanikayi, wala in mutum ya inganta tsoron Allahnsa, sai Allah ta'ala ya buɗa masa. To ma Allah ta'ala ce wa mai yattaqillaha yaj'al lahu
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
zai azarta shi koko. To jama'a, kun jin suratul talaq, Allah ya ce jin tsoron Allah yakan sanya Allah ya azurta bawarsa in yana cikin kunci. Sannan jin tsoron Allah yakan sake maka abu mai wahala, difficulty. A lokacin da ka tinkari wani abu very difficult, to a wannan lokacin in har ka ji tsoron Allah ka, sai Allah ta sauke maka wannan abin. Ya ce wa mai yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ta'ala yana iya sauke masa abubuwa. Sannan jin tsoron Allah yakan sa zama a tsaye tsallake siradi, dan ya ce wa in illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Na'am. To sai ya ce me?
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
To jama'a, kun ji jin tsoron Allah yakan sa ka iya tsallake siradi, kamar yadda jin tsoron Allah yakan sa ka shiga aljanna. Ya ce tilkal jannatu allati nurisu.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Jama'a, tsoron Allah na da fa'idoji da yawa, mu ji tsoron Allah. Azumin babu shakka an wajabta dan ya ƙara haɓaka tsoron Allah. Waɗannan su ne kami da muka iya ambatawa ƙarƙashin faɗin maɗaukakin sarki, ya ayyukan ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ta'ala ya haɗa fusakun mu zuwa gobe, za mu tashi ayyaman ma'adudat da izinin Allah subhanahu wata'ala. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayyi wa dhikril Hakim. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amma jama'a, ba a tashi ba, a saurara. Akwai bayanai masu yawa kamar haka. Bayani na farko dai, mun riga mun fara daura. Da haka ƴan uwa ɗaliban ilimi mun ta su daura na littattafai da muke yi ƙarfe 11:30 bayan mun tashi tafsirin matan aure a cikin wannan masallacin can daga baya. Kuma wannan daura ne ake yi, ba in an ce ka zo ka rijista ana nufin ka ba da suka. La'alla in kaga an karɓi kuɗinka sai ana buƙatar littafi. Da haka ana gayyatar duk ɗaliban ilimi wajen karatun zaure da muke yi a nan masallaci ƙarfe 11:30 in aka tashi wannan, in aka tashi tafsirin aure. Abu na biyu, akwai gidauniya ta marayu in ba ku manta ba. Alhamdulillah, wannan majalisi, sanadiyan wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma da ƴan uwa suka ba da haɗin kai bayan kira da muka yi a tausaya ma marayu a ba da Allah ta'ala azurta kwamitin marayu wannan gari mai albarka na Funtuwa da makaranta ta musamman ta marayu, makaranta ta musamman, makaranta marayu. To kuma alhamdulillah har an ɗibi marayu suna nan suna karatu a wannan masallaci, a wannan makaranta. Kuma wallahi ta yi bara zuwa baɗi ɗanka ma zai shiga makaranta ba ka sani ba. Harkan maraya yanzu magana kan marayu, ban san gobe ko jibi ana za su zanto marayu ba. Ai Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku khalfihim dhurriyatan dhi'afa.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله ويقولوا قولا سديدا.
Na Da jama'a, ta yi da ɗanka za a ci gajiyan wannan abu, ta yi da ɗanka za a ci gajiyarsa. Don Allah kowa ya daure ya taimaka wa maraya. In mun ce a gudunmuwan marayu, ba muna nufin iya mu wanda muke nan ba, mu da muke wani masallaci wakilai ne.
Kana da wani ɗan uwanka, kana da wani mai gidanka, kana da wani makwabcin yana cikin garin Funtuwa ko ma ba ɗan Funtuwa ne ba, don Allah ka kai mashi wannan labari ya kawo gudunmuwa kwamitin marayu. Danginka, matanka, 'yan uwanka duka tallata masu a taimakawa marayu. Babban burinmu wannan makarantar marayu da aka samar a nan Funtuwa te ta haɓaka, kuma ba a yi dai ba, yanzu zuwa kam dai ake yi. Tun maraya ko duk inda yake a local government zuwa yake yin an tashi ya koma gida. To amma ko ban faɗa maku ba, ku kun san akwai marayun da ba za su juri zuwa kullum ba, saboda yanda transport ya yi tsada. Ya sa tu mafi alkhairi kawai yaro a ije shi a makarantar yi bodin dare da rana ya zama karatu. Da aka burinmu marayun nan su an mayar da makarantar ne bodin, su yi karatu da safe, su yi karatu da yamma, su yi karatu da daddare, su yi karatu bayan sallar asubahi. Ba sanda ba karatu za su yi ba in su bodin. Kuma da mai kuɗi da talaka, da wanda dangin mahaifin shi suna da za su bayi na transport, da wanda ba su da abin da za su bashi, in makarantar zama bodin, kaga wurin ya yi accommodating kowa zai ta karatu. To burinmu kenan. Amma wannan buri ba zai cika ba sai in manyan kasuwa na Funtuwa, manyan ma'aikata na garin Funtuwa, da sauran ƙananan ma'aikata da ƙananan 'yan kasuwa da ƙananan manoma, kowa ya bada gwargwadon ikonsa. Akwai wadda iyuka sun masa yawa ba zai samu zuwa wajen tafsiri ba, amma in ka je tallata masa, kai masa bayani a natse, ka nuna masa irin ci gaba da ake samu, ka nuna masa amana da yake cikin wannan aiki, sisin maraya in aka bada saboda Allah ba zai ciwon kai ba, zai tafi zuwa ga ajihun marayu ne, zuwa ga abincinsu, tufafinsu, ilimin rayuwarsu. Wallahi akwai zuciya za su bada gudunmuwa saboda Allah, wanda zai iya bada dubu baya, 2,000, 10,000, 100,000, 50,000, miliyan, sama da miliyan ya bada don a tabbatar da cewa makarantar marayun nan an yi standardizing ɗin makarantar. Ya makarantar ta koma ta zama boarding school for orphans, boarding ne na marayu kawai da za su riƙa karatu a ciki. Daga nan ba ta kwaikwaya, sauran local governments, other local governments na Katsina State su ɗauka ai ta yi. Mu yanzu a Zaria na je, mun je da ni da 'yan da kwamitin marayu na Funtuwa, ina tsammanin a bara mun je makarantar marayu ta Zaria, boarding school ce, manyan bene aka gina marayu. Kwamitin marayu ta Funtuwa, ta Funtuwa zone sun zo Zaria, kuma na ɗauke su mun je har wannan makarantar, mun gana da shugabannin makarantar da malaman makarantar da ɗalibai, mun ko ina makarantar, sun ga makin lab ɗinsu wurin koyar da kimiyya make kwatankwacin masallacin nan an cika shi kil da na'ura kawai na maraya. Ba a yarda duk mai uba ya karatu a wannan wurin ba, in kana da uba wuce, ba a neman ka, maraya kawai. Sannan mun je makarantar mu na marayu wadda ke Jushi, da nan kam dai ce makarantar marayu ce ta Jama'atu Izalatul Bid'atu Matu Sunna Zaria Local Government. Makarantar marayu na ƙungiyar Izala ta Zaria Local Government, shi ma mun je da ƴan uwa kwamitin marayu na nan Funtuwa. Da haka muna son a kafa babban makarantar marayu wanda za a riƙa jin aman makarantar marayun a faɗin Katsina State gaba ɗaya, ta bunƙasa ta wuce ma local government. Da haka dan girman Allah ku ba da gudunmuwa saboda Allah. Ga asusun ijiyar nan marayu Don kowa ya sa kuɗi, za mu karanto shi ba karantowa na 'yan gidan rediyo ba, karantowa dalla-dalla, kowa ya fito da wayan shi ya kwafe. Ga namban account ɗin kwamitin marayu. Akwai 0 guda uku, 0 0 0 guda uku. Zuwa yanzu ina fatan kowa rubuta 0 3 kuma ya haɗa. Sai 43 43 43 da 4 da 3 43, sai 11 11 11, sannan sai 74 74 74, sannan sai 8 a ƙarshe. 0 0 0 43 11 11 4 8. Makera Masjid. A nan aka za a cire a sa marayu. A kawo asusun ijiyan Jaiz Bank ne. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki taimake mu. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa. An ƙaddamar da wannan asusun marayu, kullum a riƙa zuba taimako. Mun fara da tun daga safe tafsirinmu na asubahi. Na faɗa maku akwai tafsiri da asubahi, ana gayyatan kowa. Bayan an yi sallar asubahi mukan yi tafsiri na awa ɗaya ana. To ana an samu 4,160. Yanzu kuma kafin in waɗannan bayanai an samu 3,290. Amma ina fatan za a ƙara da gudunmuwa kafin a tashi, a taimaka saboda Allah. Gaba ɗaya a yanzu muna da 7,950. Muna fatan Allah ta'ala ya bamu miliyan 7 ko miliyan 70 ma kafin a ce mun karkare wannan tafsirin azumi ɗin, don aiwa marayu gata. Muna wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a dukkan wanda yake taimakon marayu Allah ta'ala ya taimake shi. Wanda yake tausaya marayu Allah ta'ala ya taimaka masa. Allah ya rufa mana asirin mu duniya da lahira. Ya biya mana bukatunmu. Ƴan kasuwa cikin mu Allah ya taimake su. Ma'aikata Allah ya taimake su. Masu hannu Allah ya taimake su. Iyayenmu da suka riga mu gidan Allah ya gafarta musu. Ya Allah ta'ala, wadda ba su da lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya. Duk wanda yake da wata damuwa ta cikin sa Allah ta'ala ya warkar da shi. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabati faqad da'awnaka kama amartana fa kama wa'adtana ya dhal jalali wal ikram innaka la tukhliful mi'ad. Wallahu wa ni'mal wakil walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.